الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Za mu fara gabatar da wannan littafi ko wannan kasida ko wannan waƙa wacce take bayani akan tushen da Imamu Malik ya gina mazhabarsa a kai. Kuma yankin nan namu dama mazhaban Malikiya muke yi. Shine wannan babban malami yace: Bismillahir rahmanir rahim, al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, lil allamati Sayyidi Ahmad bin Muhammad bin Abi Kuffa al-Mahjubi al-Wulati al-Muritani. To sai note a ƙasa yace: min kitabi Isalis Saliki ila usulil Imam Maliki. Ya ciro wannan ne daga littafin Isalus Saliki, shigar da mai shiga ko sadar da mai shiga, ila usulil Imam Malik, lil allama Muhammad Yahya bin Muhammad al-Mukhtar al-Wulati, tahqiq Yasir Ajil an-Nashmi. Sannan ra'aitu fi akhir kitab Durarul Usuli fi usul fiqh al-Malikiyya lil allama Muhammad al-Mukhtar bin Buna al-Janki ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala hadha an-nazam, faqabaltuha alayhi, fa in qultu kaza kaza fa in yana nufin wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Usulu mazhabi Malikin. Wannan kasida ce da take bayani akan tushen da Imamuna Maliku ya gina mazhabarsa. Alhamdulillahi allazi qad fahama dalail ash-shay'il aziz al-ulama, summa as-salatu was-salamu abada ala an-nabiy al-hashimi Ahmada wa alihi al-ghurri wa sahbihi al-kiram, wa alihi al-ghurri wa sahbihi al-kiram. Alhamdulillah, mala yace dukkan yabo ya tabbata ga Allah, allazi qad fahama, wanda ya fahimtar da su. Ya fahimtar? Can ƙarshen baitin, al'ulama, wanda ya fahimtar da malamai. Mai fahimtar da su? Dala'ilar shar'il azizi, wato dalilan shari'a mabuwayiya, ita ce shari'a musulunci. Wato muna gode wa Allah da ya fahimtar da malamai dalilin da ake kafa hujja da shi a shari'a, saboda ana kafa hujja ne a shari'a asali da abu huɗu, amma abu hudun sai haifar da abu 10, sai suka zama 14. Na farko alkitab, na biyu as-sunna, na uku al-ijma, na huɗu al-qiyas. To asali Qur'ani ne, sai Qur'ani ya kira abu sunna, sai sunna ta kira abu ijma'i, sai ijma'i kuma ya amince da qiyasi, sai ya zama wannan ya jawo wannan, wannan ya jawo wannan, wannan ya jawo wannan. Na ce me hujjar bin sunna? Sai ka ce Alqur'ani ya faɗa, man yuti Allah war rasula. Me hujjar bin ijma'i? Qur'ani ya faɗa, hadisi ya faɗa, man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, ba wa sahabi ba, wa ashabi, dukansu in suka yi ijma'i ya zama hujja. To sai ya zama sai kiyasi. Kiyasi shine akwai asulu, akwai far'u, akwai hukumu, akwai illa. Yana da rukunai guda huɗu. Ma'auni. Yanzu misali, musulunci ya hana shan giya, amma a lokacin babu a koken. To sai wani ya ce ai nassi akan giya ya zo, bai zo akan koken ba. Sai mu ce to me koken din yake yi? Sai aka ce gusar da hankali. Sai mu ce me giyar take yi ita? Gusar da hankali. To me yasa aka haramta giyar? To shi ma an samu abinda aka haramta giya saboda shi an same shi a cikin, sai ya zama giya ce asali, koken shine reshe, hukuncin shine haramci, illar shine bugarwa. Hukuncin da aka ma giya haramci. Me yasa aka haramta giya? Saboda tana bugarwa. Koken, me yasa muka riskar da koken da giya? So da shi ma yana gusar da hankali. To hukuncin da aka ma giya haramun saboda tana gusar da hankali. Da haka sai mu ɗauko hukuncin Mu ɗora akan koken don mun samu illar da take cikin koken amma ta fi ta giyar. Yasa ƙasashe da yawa ba su hana shan giya ba, amma sun hana shan koken. Yanzu an kama ka da giya a Saudiya, ba za a fille ma kai ba, amma an kama ka da koken sai a fille ma kai. To kun ga ashe kenan a shi ne kiyasi, abinda ba shari'a ba ta faɗa ba amma ta faɗi wani mai kama da shi, sai aka samu wani sun yi tarayya a illa, illa da ta sa aka hana wancan, irin wannan illa ce a cikin wannan, da aka sai a ɗauko hukuncin wancan sai a ɗora ma wannan, to an samu kiyasi kenan. Su masalatu wassalamu abadan. Sana mala ya ce salati da salama na dindindin ba iyaka. Tuna Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, suna yin salati. Tunda suna yi kaga ba a gama ba, ba a fara ba a gama ba. Alan nabiyyi, a bisa annabi alhashimi, ba hashimin dangi, Ahmada, sai ka ce waye, sai a ce Ahmada. Ma'ana duk waɗannan siffofin annabi ne. Annabi wani annabin sai ka ce Hashimi, wani hashimin ka ce Ahmad. Eh? Wa alihi, wannan salati ya tsallaka ya tafi kan alayensa. Su waye alayen annabi alayhi salatu wassalam? Alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kashi huɗu ne. Akwai shi kansa, tunda ba za a ce iyalanka wa kai ba. Akwai matansa, akwai ‘ya'yansa, akwai danginsa. Waɗannan duk alayensa ne, don duk daga jikinsa suka. Matanka ai su ne da kai da matanka kuke haɗuwa a samu ‘ya'ya. To kaga ‘ya'ya ba su zama alayenka banda matanka ba. Shi yasa Alƙur'ani da ya zo kalman al, ya faɗi al a guri uku yana nufin matan kawai. Akwai kuma da ya faɗi al yana nufin ‘ya'yan. Akwai inda ya faɗi al kuma yana nufin ma mabiya. Akwai inda ya faɗi al kuma yana nufin dangi da ‘yan uwa. Illa ala Lut najjaynahum bisahar. Alu Lut a nan ya haɗa da ‘ya'yansa da matansa da mabiyansa da shi, duk Allah ya tseratar da su. Amma da ya ce ta ce a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'ali shaykha inna haza la shay'un ajib qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ga ana Annabi Ibrahim ne da matarsa dan ba su ma haihun ba tukunna. Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun faradadnahu ila ummihi. Kaga a nan mahaifiyarsa ce adullukum ala ahli baitin. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati wal hikma wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Kun ga adan su ake nufi? Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don su yaƙi da su ake ma ba ma wani magana, su yasa aka dora ma wa zukurna ma yutla fi buyutikunna inna laka latifan kabira. Kun ga matan mutum Ahlul Baiti ne, ƴaƴansa Ahlul Baiti ne, danginsa Ahlul Baiti ne, shi ma Ahlul Baiti ne. To ina aka samu kai kanka a kira ka Ahlul Baiti? Yace laqad utita mizmara mimma zamiri ali Daud. Wai ali Daud? Shi annabi Daud din shi aka ba muryar mai daɗi. Kuma cice inna alu Muhammad lanamkusu shaharan. Nana Aisha tace mu iyalan annabi mukan yi wata guda ba ɗora sanwa ba, kuma ba dan babu ba, ko da an ba mai buƙata. Kai ma an ka gwada zaka ga ba a ɗora sanwa a gidanka. Duk wanda ya sallama zaka ce ke buɗe buhu ki zuba masa. Ai ko za a yi sallama da yawa musamman a wannan lokaci. Nan da nan buhun zai kare sai kaga kai ma ka kwana da dabino. Amma mun wani sallama ya ce kai ya isa haka, wani ya zo an bashi ɗazu je ka, saboda kai imanin ka bai kai ka bayar duka ba. Ka ce ya isa haka, kai kwano nawa kika zuwa masa ɗaya? To wani ya sa aka ce Allah ya baka haƙuri, qaulun ma'ruf. Wa sahabihil kiram, da kuma sahabbansa masu karamci. To waye sahabi? Duk wanda ya hada abu uku ana kiransa sahabi. Laqiyan nabiyya wa amana bihi wa mata alal islam. Da haka in kai sahabi ne, duk wanda ya ce maka shi sahabi ne, ka masa tambaya uku: kun haɗu da annabi? Daga nan ma ya faɗi ai. Kun haɗu da annabi shine sharaɗin farko na zama sahabi. Sharaɗi na biyu, da kaga annabin kuma kun haɗun, ka yi imani da shi. Shi yasa ba a ce ra'an nabiya ba, saboda ru'ya daban.
Akwai makafi cikin sahabbai, shi sa aka kauce ma kalmar ru'ya aka ce luqya, haɗuwa ba gani ba. Dan ka ce ra'an nabiya, to a basa wata walla an ja'ahul a'ma fa. Na'am, shi sa aka kauce ma kalmar ra'an nabiya sai aka ce laqiyan nabiya, sun haɗu da annabi. Wa amana bihi, kaga sun haɗu da annabi. Abu Jahil ma haɗu da annabi, Abu Lahab ya haɗu da annabi, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya haɗu da, amma da aka ce amana bihi sai waɗancan suka fita. Da aka ce wa mata alal islam, wanda suka bar musulunci su ma suka fita. Sai ya zama sahabi an tantance shi da abu uku. Tantance sahabi abu uku ne: laqiyan nabiya wa amana bihi wa mata alal islam walau takhallala riddatun alal mushrikai. Ko ma da a ce ya taɓa aikata laifin barin musulunci sai ya dawo kafin ya mutu, to wannan daraja ta dawo. Alal mashhur ko alal asai. Kiram, masu girma. To nan baitin maimaita shi akai, ina jin baitin ne wancan ya cire. Sai aka ce wa alihil gurri, okay, wa alihil gurri wa sahbihil kiram, shine dai baiti aka mata. To sai mu tsaya nan mu tashi wa ba'du fal qasd bi hadha an-nazm al-wajiz zikru mabani al-fiqh fi shar'i al-aziz, ko kuma wa ba'du dan mu wuce wannan shafin. Wa ba'du fal qasd bi hadha an-nazmi, dalilin yin wannan waƙa alwajiz takaitacciya. To da malam so yake ka haddace shi yasa yake takaitacciya. Baiti nawa ne gaba ɗaya ne? Ya kai nawa? Ba yawa ai. Wannan ka zuciya yau da daddare ma ka haddace shi. 30 da nawa? 30 da kusan biyar ko? Wa badu, wannan daban ne fa. Shi baiti 30 ne kawai. Wannan ma wata sabuwar ce kuma, 26 ibnai alaiha mazhabu malikin famil ilaiha. Shi wannan shi ya ce, wancan ya ce 14, shi wannan sai zo ya ce 16 ne. To shine ya kawo shi wannan baitin gaba ɗaya biyar ne ma. A baiti biyar ya waƙe su gaba ɗaya saboda tsabar gwaninta. Kun san wani ya iya takaita abu, wani ya faɗaɗa shi. To wannan da ya zo ya ce in baiti 30 ɗin ya maka yawa, to ga baiti biyar can a ƙarshe wanda zai haɗe maka usulul mazhaba. 26 in binai alaiha mazhabu malikin famil ilaiha. Abubuwa 16 mazhaban maliku ta gina a kai. Kitabun as-sunna wal ijma'u sum qiyasun istidlal istishabu dum, za mu faɗi wannan. Shi yasa ya ce fal qasd bi hadha an-nazm al-wajiz, manufar da ta sa aka yi wannan waƙa takaitacciya, zikiru mabanil fiqh, a gaya maka akan me ake gina ilimin fiqhu fi shar'il aziz, a cikin wannan shari'a tamu mai buwaya. Akan me aka gina shari'ar musulunci shine dalilin yin wannan waƙa. Kira ka a biyo mu a darasi na gaba a ji abin da yake nufi da fal qasd bi hadha an-nazmi al-wajiz. Abin da ake nufi da wannan waƙa takaitacciya shine ma'anan, in baka san kalmar wajiz ba, to a ce abu an takaita shi shine ma'anan wajiz. Nazamu kuma yana nufin waƙa ko zube. Akwai zube, akwai kuma waƙe. Waƙe abin da aka shirya shi a baituka shi ake kira waƙe. Zube kuma abin da aka yi shi ba da waƙa ba. To wannan nazamin, wannan waƙar alwajiz takaitacciya, zikiru mabani. In an ce mabani gini kenan ko? Ginin me? Mabanil fiqhi, maginar fiqhu, ma'ana tushen da ake ɗora fiqhu a kai. In ka shiga fiqhu ba tare da ka san tushe ba sai kai ta wahala. Amma ka san tushen fiqhu da aka ɗora fiqhun a kai, usulul fiqhi da alqawaidul fiqhiyya, to sai ka samu sauƙin gane ash-shar'il aziz, shari'a mabuwayya. Allah ya ba mu sa'a. Ko da tambaya ma ai sai mu huta haka. To Allah ba mu sa'a. Allah ba mu ilimi mai amfani, Allah ya amfani da mu da abin da muka karanta. Ha?
Dangane da salati.
Ya
Dangane da salati.
Eh.
Wasu suna cewa in kai kamar za ka yi salati na wani Allahumma salli ala Muhammad wa alihi, in baka ce wa alihi din ba, ba ka samu wannan ladan salatin ba, amma sai ka ce wa alihi.
To yanzu me kake tambaya?
Ina so.
Dama a salatin akwai wa alihin a ciki.
Eh, akwai wasu wanda suke cewa Allahumma salli ala Muhammad.
Su waye suke cewa?